Cire tallafin mai dai ya ƙara jefa al'umma cikin wato halin ha'ula'i bayan zuwan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu jagaba kenan. Jagaban kuma tuni ya ja mu da gudu, inda kuma ya ɗora akan manufofin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, inda wasu ke ganin cewa dama alƙawarin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma hasashen da Buhari ke yi shine Asiwajun zai ɗora akan inda ya tsaya. Wasu dai na ganin cewa kamar akwai haɗin kan bakin wato manjo wato a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan wannan lamari, inda wasu ke ganin cewa an ɗora ne kurum akan inda shi shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan suka fara zuwa, kada ku manta wajen danna mana alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku share na wannan bidiyo. Ana dai ci gaba da cece kuce da kuma zanga-zanga wasu yankunan Najeriya kasancewar wato cire subsidy na tallafin man fetur, wanda kuma hakan ya iya fara jefa mutane cikin halin ha'ula'i da kuma yadda rayuwa al'umma ta fara canzawa. Ya zuwa yanzu kuma mutane da dama dai ne ma da suka aje ababen hawansu saboda tsadar fetur ɗin. Wasu kuma da dama na siyan abin da bai kai yadda suke siya a da ba. Haka ma fannin sufuri, wato keke napep da kuma hawa mota zuwa wasu garuruwa, za a iya cewa dai abin ya wahalta. Duba da halin da ake ciki na tsada wannan man fetur, da inda ake zuwa ₦1,000 yanzu ya koma 2,500. Napep ɗin da ake hawa ₦100 ta koma ₦200. Ya zuwa yanzu dai wannan al'amarin ne ya fi ciwa mutane tuwo a ƙwarya, inda kudancin Najeriya irin yankunan su Bayelsa, Ogun da Osun kuma suka fara barkewa da zanga-zanga. Zanga-zangar nura da wasu da wannan tsari na cire tallafin man fetur da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi tun lokacin da aka rantsar da shi. Wasu kuma na ganin cewa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kawai su da baka ne ta kubce masa ya faɗi wannan magana cire subsidies. Duk da yake ba a wannan watan aka tsara za a cire wannan subsidy na mai ba. Ya zuwa yanzu dai Dauda da muka hutu rara, fitaccen mawaƙin jam'iyyar ta APC a jihar Kano dai ya maganta dangane da wannan al'amari, inda ya ce ya goyi bayan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da cire wannan tallafi. A cewar sa ai tallafin baya amfanin man talaka. Kuma an ga haɗuwar Asiwaju wato Bola Ahmad Tinubu da shi Dauda da muka hutu rara a satin da ya gabata lokacin da aka kammala rantsuwa. Akai kuma wani babban casu ko kuma a ce bikin dina da aka taya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu murna. Haɗuwar dai ta musamman ce wadda tsohon gwamnan Kano ɗin wato Abdullahi Umar Ganduje shi ma an haɗe da shi a wajen. Da yake akwai cece kucen cewa Ganduje bai samu halartar wancan guba, kuma ya zuwa yanzu dai za a iya cewa babu wata matsala tsakanin Gandujen da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, kuma akwai yiwuwar zai iya rabota da wani mukamin minista a ƙasar. Sai dai kuma hukumar EFCC na bibiyar wato gwamna Abdullahi Umar Ganduje mai farin gado sakamakon ƙorafin da jam'iyyar NNPP ta yi a Kano na almundahana da ake zargin Gandujen da kuma siyar da wasu kadarorin gwamnati ga 'yan uwansa da ma 'ya'yansa. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku.